تلقانا ما سعدنا ما أهنانا، في كل مكان تلقانا، لا نعصي أبدا أبوينا.
Masu mu, barkanmu da yau, barkanmu da kuma saduwa da ku a cikin shirin Usulul Fiqh, shirin da yake tattaunawa akan shahararren mazhabar nan ta Imamu Malik tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 6 na yamma daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryenta akan mega hertz 95.5 tare da ni Khalifa Umar Bagarawa. Malam, assalamu alaikum, muna yi maka barka da zuwa. To malam, da farko dai za mu so mu ji a lokacin wani khalifa ne shi Imamu Malik ya rayu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
الإمام مالك رحمه الله ya rayu ne cikin dauloli guda biyu, wato daula ta Banu Umayya da kuma daula ta Banu Abbas. Domin duka rayuwa al'imamu Malik shekara 86 ne, kuma ya yi shekara 40 tare da halifofi na Banu Umayya, ya yi shekara 46 tare da halifofi na Banu Abbas. Daga cikin halifofin Banu Umayya mutum halifa tara ne al'imam Malik ya zauna da su. Na farkonsu shine Alwalid bin Abdulmalik. Shi Alwalid bin Abdulmalik shine aka haifi al'imam Malik cikin halifancin shi, wanda ya yi halifanci hijira tana 86 zuwa 96. Sai Suleiman ibn Abdulmalik, wanda shi ko ya yi halifanci hijira tana 96 zuwa 99. Sai Umar ibn Abdulaziz, wato halifa adili, wanda shi ya yi halifanci ne hijira tana 99 zuwa hijira tana 101. Sai Yazid ibn Abdulmalik bin Marwan, shi kuma ya halifanci ne daga hijira tana 101 zuwa 105. Sai Hisham ibn Abdulmalik, wanda shi ya halifanci ne hijira tana 105 zuwa 125. Sai Alwalid bin Yazid ibn Abdulmalik, shi kuma ya halifanci ne hijira tana 125 zuwa 126. Sai Yazidun Naqis, wani halifa ne nasu wanda ake ce mai Yazidun Naqis. Abin da yasa suka yi mai amfani da ga kalmar wadda ake ce mai Yazidun Naqis, wasu za su ɗauka kawo wata illa ce yake da ita. A ƙarin albashi ne wanda shi halifa wanda shi Yazidun Naqis ya gada ya yi ma wasu mayaƙa sojoji ƙarin albashi, shi kuma Yazidun Naqis ya to ya rage. To rage wannan albashin sai suka yi mai laƙabi da Yazidun Naqis. Ana kira ne Abu Khalid bin Walid. Sai kuma Ibrahim ibn Walid ibn Abdul Malik. Shi Ibrahim ibn Walid ibn Abdul Malik ya yi halifanci ne hijira tana 126 zuwa 127. Sai Marwanul Himar, wanda shi kuma ya halifanci ne hijira tana 127 zuwa 132. Wannan Marwanul Himar ɗin shi ma kai ne an ambace shi ne da himar ba wai don wata ma'ana ko wani abu ba, saboda shi dai mutum ne wanda yana yaƙe-yaƙe sosai. Sun ambace shi da himar ne saboda ba a kwance sirdin abin hawa ne saboda zuwa yaƙi. Ko da yaushe abin hawa ne ɗarme da sirdin yake, har yalla zimci hawan abin hawa zuwa yaƙe-yaƙe. To sai sun kai mai wannan sunan, suka kira ne Marwanul Himar, wanda daggare shi ne Abu Muslimul Khurasani ya kitsa juyin mulki wanda an ka amshi halifanci daga Banu Umayya ya koma Banu Abbas. To waɗannan su ne a halifofi guda tara waɗanda al'imam Malik ya zauna da su tsawon shekaru 40 a na Banu Umayya. Sai kuma halifofin da shi al'imam Malik ya zauna da su tsawon shekara 46 na su kuma a Banu Abbas. Sai dai su ba su da yawa Banu Abbas, saboda na farkon su As-Safahu ne, wanda ya halifanci ne shekara 132 hijira zuwa 136. Sai Al-Mansur Abu Ja'farin, wanda shi ko ya yi halifanci ne hijira na 136 zuwa 158. Sai Al-Mahadi, wanda shi ya yi halifanci ne hijira na 158 zuwa 169.
Sai Alhadi, shi ma ya halifanci ne hijira na 169 zuwa 170. Sai Ar-Rashid, wato Haruna Rashid, wanda cikin halifanci ne Allah ya amshi rayuwar al'imamu Malik, wanda shi Haruna Rashid ɗin ya yi halifanci hijira na 170 zuwa 193.
Masha Allah. To madalla malam, da yake mun ji lokaci ko kuma a halifofin da shi Imam Malik ya rayu da su a lokacin shi. To malam, me nasabar shi?
To shi al'imam Malik abin da an nasaba shi a sunan shi dai Malik. Ana mai alkunya da Abu Abdullah bin Anas bin Malik bin Abi Amir. Shi Abu Amir ɗin ga abin da a suna ne na hakika Nafi'u bin Amru bin al-Haris bin al-Ghaiman bin Khuthail bin Amru bin al-Haris. Wa huwa zu Asbaha, wai ɗan ƙabila Asbahiyya ne. Ita ƙabila Asbahiyya ci ƙabilu ne cikin Larabawan ƙasar Yaman. Don haka al'imamu Malik nasaba shi balarabe ne tsantsatai, kamar wada malamai na sanin nasaba, wato malaman al'ansabu suka ambata, kamar irin su da kuma malaman rijalu. Malaman rijalu waɗanda suke naƙari na rijal, kawai irin su al'imam al-Bukhari da irin Ibn Sa'adin da Ibn Abdulbarri da Ibn Hazmin da Abu Mus'ab Zubairi, waɗanda su masana tarihi ne, kuma sun tabbatar da cewa shi al'imam Malik asalinsu Larabawa ne na ƙasar Yaman. Shi kakan al'imamu Malik, wato Abu Amir, uban Anas, wato mahaihin Imam Malik kenan, kakan uban kakanai kenan ko uban kakan shi Imamu Malik. Shi ya kasance ya taho daga ƙasar Yaman. Malaman nasaba waɗanda suka san nasaba da tarihi sun ce dalilin da yasa ya taho saboda zaluncin sarakunan ƙasar Yaman ga wannan lokaci. Sai ya baro Yaman ya taso ya zo Madina. Sa'an nan malamai wasu sun lissafa shi cewa yana daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ko da ya zo Madina an yaƙin Badar, amma sauran yaƙuƙan da na biyo bayan Badar duka tare da shi aka yi. Don haka wasu suna lissafa shi a cikin waɗanda cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'alin wasu malaman tarihi suka ce a'a, shi dai yana cikin waɗannan da ake kira mukhdarimuna. Su ko mukhdarimuna waɗanda suke su sun hita tabi'ai daraja, amma kuma daraja su bata kai ta sahabi ba, domin ba su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba. Su kuma malamai na mustalahul hadith sun ce abin da ake kira sahabi mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam, wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, ya haɗu da shi ko da haɗuwa ko gashi gashi ne. To bai samu wannan ba sai bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ya zo Madina. To ya kasance shi Abu Amir ɗin yana cikin makusanta na hannun daman Khalifa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, wanda shi yana cikin waɗannan da sun ka ɗauki Sayyidina Usmanu bayan wannan wanda ake kira Himar ya ƙetare gina ya zo ya soka ma Sayyidina Usmanu yuƙa ko kuma takobi, wanda hajjinin Sayyidina Usmanu ya zuba bisa ga Alƙur'anin da yake karatu ga wannan lokaci. To su sun ka ɗauke shi zuwa kai shi makabarta, yana cikin mutum hudun da sun ka ɗauki gawar shi Sayyidina Usmanu zuwa makabarta. Sannan kuma Sayyidina Usmanu ya wakilta shi yaƙe-yaƙen da an kai nan ƙasashen Afirka, kuma yana cikin waɗanda suka taho suka yi yaƙe-yaƙen, shi Abu Amir ɗin.
Masha Allah. To malam, da yake malamai da yawa ko kuma magabata to sukan rayu ne akan wasu abubuwa waɗanda suke gudanar da rayuwarsu akan su, sana'o'i da sauransu wanda suka dogara da su. To shi Imam Malik yana da wata sana'a wadda ya dogara da ita, wadda yake rayuwa da ita?
To shi al'imam Malik, kamar wadda ɗalibansa suka faɗi, ya kasance shina da wasu kuɗi Waɗanda dinari 400 ne. Ɗan uwa ne Naduru shi yake kasuwanci yana fatauci. Sai al'imam Malik ya ɗauki waɗannan kuɗaɗen ya bashi don a ci gaba da amfani da su ana kasuwanci domin ya samu abin da yake rayuwa da shi. Domin shi al'imam Malik an ce lokacin da yake cikin tsananin biɗa ilimin can farko shina da gida wanda yake zaune cikin shi, amma sai da ya kai ga ya ɗebe itacen gidan ya seshe su domin ɗai ya samu ya ci gaba da gudanar da abubuwa ne na sha'ani na karatun da yake yi. Sai ya komo yana zama gidan Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda Abdullahi ɗan Mas'udu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan shi ne al'imam Malik ya ci gaba da zama. Sannan al'imam Malik ya kasance cikin masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake zama ya ba da karatu, to wurin da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yake zama ne. Kuma wurin na an ce nan ne ake azama Annabi sallallahu alaihi wasallam tabarma ya zauna shi yi itikafi lokacin azumi. Sannan al'imamu Malik yana da ɗiya kamar guda huɗu kawai da su malamai suka tabbatar da su. Akwai Yahaya, akwai Muhammadu, akwai Hammadu, akwai Fatima. Shi Yahayan ga malamai na jarhi da ta'adili waɗanda suke naƙadin rijali to sun ambace shi cikin siƙatu, ma'ana waɗanda ake amsa hadisai gare su, kamar irin Ibn Hibbana a cikin littafin wanda yake kira a Thiqat, shi ya ambaci shi wannan Yahaya ɗin. Ita kuma Fadima an ce ta har da ci Muwaɗɗa. Muwaɗɗa ga kanta yake, wadda malamai su ma masu bayani game da abin da ya shahi rayuwar al'imamu Malik waɗanda suka zurfafa sun ambace ta a cikin abin nan, cikin waɗanda sun ambace ta cewa ta har da ci shi Muwaɗɗan. In ma ana karatun Muwaɗɗa, tana tsaye bayan gambun da ake karatun, idan ta ji wani ya yi kuskuren wajen karatun Muwaɗɗa sai ta ƙwanƙwasa gambun, sai ya nuna cewa wannan ya komo ya gyara karatun shi.
To malam, shi Imam Malik ya yanayin siffar shi take?
To shi al'imam Malik an haɗi siffar shi cewa mutum ne wanda yake yana da tsayi sosai, kuma yana da girman jiki, kuma farin shi yana surke da ja. Farin shi yana surke da ja, kuma yana da haɗin kai. Akwai bambanci da haɗin kai da babban kai. Haɗin kai yake da shi, kuma yana da kyawun sifa wadda malamai sun yi bayani, kuma yana da gashin gemanya wanda gashin gemanya ya cika gaban shi, kuma tsawo nai ya tahi. Hamma ana faɗin cewa idan yana ba ɗaliban shi misali ana karatu, zai raba gashin geme ne biyu, ya ƙulla, ya yi musu bayani kan abin da yake so ya musu bayani, wanda ya nuna lalle gashin gemanya shi yana da tsawo sosai. Sa'an nan malamai sun ambata cewa lokacin da gashi ne ya yi fari, hurhura ta hito mai da yawa, to ba a ga yana shafa lalle irin kamar wada aka yi umarni a shafa lallen ba. Amma ɗaliban shi suka tambaye shi misa bai shafa ma gashi nai wannan abin, ya ce to labari ya zo muna cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu bai shafa ma gashin geme ne wannan abin. Domin asali akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ci Makka ana zowa ana yin mubaya'a, sai Sayyidina Abubakar sai ya jawo mahaifi ne Uthmanu, lokacin mahaifin shi bai gani, kuma shekaru sun tafi ya kai kusan shekara 90 ko abin da ya haka nan. To sai ya zo zuwa shi yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sai yana shigowa cikin masallaci zuwa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sai Annabi yake ce masa, yana Abubakar, dan me kake jawo dattijo? Ai dori ka banni in je in gane shi tun daga yanayin tsufa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce a'a, ba shi da wannan darajar da zaka tashi kai da kanka ka zo ka gane shi. To shine bayan sun yi mubaya'a tare da shi, sai Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Sayyidina Abubakar, ya ce dan me kuka bari ne ga abin nan, ga gashi na yayi fari sosai, ai a samu wani abu a shafa mishi kamar irin wannan abin na kawallallen da ake amfani da shi. To sai suka yi mishi haka nan.
To shi al'imam Malik ya ce labari ya zo musu, shi kuma Sayyidina Ali bai shaha wannan, shi ko shi a dalili ne bai shaha shi ba. Kuma al'imam Malik ya kasance yana son ƙawa, yana sanya tufafi masu kyawu, amma tufafin da yake hiso ya yawan sawa su ne fararen tufafi kuma masu tsada. Ya ce yana da kyau a ga malami yana cikin sifa ta kamala domin girmama ilimin ne. Zaman malami cikin sifa ta kamala girmama ilimi ne. Don an ce fullar da yake sawa ta kai a dinari 500, fullar shi kawai, shi al'imam Malik. Sannan kuma in ya sa tufafi ba ka ganin su da dauɗa ko alama. Kuma gidan shi yana kiyaye da tsaftar gidan shi ko da yaushe, shi al'imamu Malik. Kuma an ce idan ya zo wajen an ka zo wajen karatu, yana gabatar da mutanen Madina tukun, sannan ya gabatar da makusantansu, sannan ya kira wasu waɗanda suke kusa da su. Kuma ya kasance yana sanya zobe. Zoben nan da shi al'imamu Malik yake sawa yana da rubutu, zobe ne na azurfa, amma kuma yana da wani baƙin duci tsakiyar zoben, kuma yana da rubutu, abinda an ka rubuta sadara biyu ne an ka rubuta, an rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi a zoben da shi al'imam Malik ya cika yana hannun shi, kuma ɗaliban shi sun ce sun kiyaye shi. A duk wani lokaci in ya fito da shi za a ga zoben hannun shi na dama, wani lokaci in ya fito da shi za a gane shi hannun shi na hagu. Don haka kowane lokaci dai kowane gehe yana sanyawa. Kuma sun ka ce ba su shakku cewa mahi yawa canjin na yana faruwa ne lokacin da yake alwala. In yayi alwala, in ya ɗebe ga wanga sai shi sa ga wanga.
To masha Allah. A karmakallahu, da yake akwai fannona da yawa na addinin musulunci, to shi Imam Malik a wani fanni ya fi shahara?
To shi al'imam Malik fannoni biyu su ne an kasan shi da su, su ya shahara. Su ne ilimi na hadisi da kuma ilimi na fiƙihu. Amma bancin waɗannan ilmomin kuma yana da ilumma da yawa waɗanda shi da kanshi ya faɗi, ya ce zaman shi wajen malami ne wanda ake kira Ibn Hurmuz, ya yi karatun ilumma da yawa waɗanda bai watsa su ga mutane ba. Shi ko malamin nan ga wannan lokaci ya shahara ga ilimi na luga da kuma ilimi na nahau, ga lokacin bai watsu sosai haka nan ba. Sa'annan kuma da ilimi na usuluddin shi ma ya karance shi gare su, amma dai ya mai da hankali ne kan fannin gabiyu, hadisi da kuma fiqihu.
Na'am, masha Allah. Malam, wani lokaci ne shi Imam Malik ya rasu kuma yana da shekara nawa?
To al'imam Malik akwai akawali da yawa na malamai, wato zantutuka su. Wasu suka ce ya rasu ne shi al'imamu Malik a da safe 14 ga watan Rabiul Awwal a hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 179 bisa ga ƙauli rajihi, wanda ƙauli mahi shahara shine ya rasu wannan ranar. Sannan ƙarshen abin da al'imamu Malik ya faɗi ga bakin shi, ya karanta wata aya ne a cikin Suratul Rum, inda Allah maɗaukakin sarki ka cewa lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Wannan ayat ita a ƙarshen abin da al'imamu Malik ya faɗi, sai Allah ya amshi rayuwar shi. Ya rasu kuma yana da shekara 86. Wasu malamai sun ka ce a'a, yana da shekara 84. Wasu malamai suka ce yana da 85. Har dai akwai waɗanda suka ce yana da shekara 90 ne. To amma dai ƙauli mahi shahara shine ya rasu yana da shekara 86.
Masha Allah. Masu sauraron mu, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin karatun usulul fiqh na wannan makon, sai ku tarbe mu a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan maudu'i. Yanzu kuma a madadin hukumar gudanarwa ta Garkuwa FM da kuma mai kula da wannan shirin Nasir Abbas Babi da malamin da yake mana wannan karatun Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, ni da na shirya na kuma gabatar Khalifa Umar Bagarawa nake cewa da ku.